لنقبل بقلوبنا على الله، لا خوف ولا حزن لمن هداه، حبله متين لا يندثر، رزقه دائم لمن يفتقر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يقول إلا حقا، ولا يعد إلا صدقا، ولا يأمر إلا رفقا، فعابده يعز ويرقى، وجاحده يذل ويشقى. والصلاة والسلام على من بعث بحنيفية السمحة والإبراهيمية الشاملة، محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan fili na dausayin kyawawan halaye da ɗabi'u na mumini, na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala, wannan sati za mu ɗora daga inda muka tsaya sati da ya gabata. Mun karanta kisa mai tsawo na labarin Ka'ab dan Malik da abin da ya faru da shi da shauran waɗanda suka yi zamansu ba su bi Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yaƙin Tabuka ba. To mun alhamdulillahi mun kawo ƙarshen wancan kissa. Yau za mu tashi akan labarin Ma'iz da Ghamidiyya radiyallahu anhuma, sadiqa at-tauba. Da Ma'iz da Ghamidiyya dukkansu mutane ne da suka aikata laifi, amma saboda sun tuba tuba na gaskiya ya sa su ma aka kawo kissansu a wannan gurin. An Abi Nujaid Imran ibn Husayn al-Khuzai radiyallahu anhuma. Abu Nujaid wannan shine kunya ɗinsa, ainihin sunansa shine Imran ibn Husayn, mutumin Khuza'a ne, Allah ya ƙara mishi yarda. Ya ce anna imra'atan min Juhaina, wata mata daga Juhaina, atat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ta taho ta zo ta kawo kanta wajen Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wa hiya hubla min zina, tana ɗauke da ciki na zina don ba ta da aure. Faƙalat ya Rasulallah, ta ce ya manzan Allah, asabtu haddan fa'aqimhu alayya, na aikata laifi da na cancanci a zartar da haddin Allah a kaina, hukunci da Allah ya ce a yi ma irin wanda suka aikata laifi irin nawa, don haka na kawo kaina ka zartar da wannan haddi a kaina. Fada'a nabiyullahi sallallahu alaihi wasallama waliyaha, sai Annabi sai da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kira majibincin al'amarinta. Faƙala ya ce ahsin ilaiha, ka je ka kyautata mata. Duk da tana ɗauke da ciki na zina, Annabi ya ba da umarni ma waliyinta da ya je ya kyautata mata. Fa'iza wada'at fa'atini, idan ta aihu ta aife abin da take ɗauke da shi, to ka zo gare ni ka kawo ta. Fa fa'ala, sai mutumin nan majibincin al'amarinta ya je ya kyautata mata har ta aihu. Fa'amara biha nabiyullahi sallallahu alaihi wasallama, da aka dawo da ita bayan ta aihu, Annabi ya yi umarni da aje a zartar mata da hukunci. Fashuddat alaiha thiyabuha, don haka aka ɗaure mata tufafinta a jikinta don saboda kada ta tsiraita. Aka tattara gefe-gefen tufafinta don a suturce mata al'auranta, don lokacin da za a jefe ta kada tsiraicinta ya bayyana. Sun ma'amara biha, sannan Annabi ya ba da umarni a jefe ta. Farujimat, aka jefe ta.
Thumma salla alaiha, sannan annabi ya yi mata sallah. Faƙala lahu Umar, sai Umar radiyallahu anhu ya ce wa manzan Allah, tusalli alaiha ya Rasulallah wa qad zanat? Yanzu ya manzan Allah, sallah za ka yi mata bayan ta yi zina? Ƙala, annabi sai da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, laqad tabat taubatan law qussimat baina 70 min ahli al-madina la wasa'atuhum. Haƙiƙa wannan mata ta tuba, tuban da ta yi inda za a raba shi wa mutane 70 daga cikin mutanen garin Madina, da wannan tuban ya isa su ma Allah ya gafarta musu. Wahal wajatta afdala min an jadat bi nafsiha lillahi azza wa jalla? Ko shin zaka iya samun abin da ya fi daraja na cewan ta ba da ranta don a zartar da hukuncin Allah a kanta? Za ka samu abin da ya fi haka? Wannan hadithi rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito shi. Abu na gaba, wa sidqu fil istiqamati ala minhajid din, gaskiya wajen tsayawa akan hanya da turba na addini. Fala ya abudullaha ala harf, kada mutum ya bauta wa Allah a gefe. Wala ya taƙallabu fi ta'atihi li rabbih, kada bawa ya dinga jujjuyawa, yau yana can gobe yana nan, a cikin yin da'a ma ubangijin da ya halicce shi. Kamar ya salli yauman, kamar wanda zai yi sallah yau, wa yatruku salata yawman akhar, ya kuma yi watsi da sallan wani ranan din ba zai yi ba, yau yayi gobe ba zai yi ba. To kada mutum ya zama haka. Aw man yaghuddu basarahu yawman thumma yutliquhu yawman akhar, kada mutum ya zamo yau zai rintsa idonsa ya nisanci kallon abubuwan haram, gobe kuma ya sake idonsa ya kalli abubuwan da ya ga dama na masha'a. Kada mutum ya zamo kamar haka. Mutum ya zamo mai gaskiya wajen istiƙama na tsayawa akan hanya na karantarwar addini. Sahihun annahu qad yafturu yawman, mala yace abu ne ingantacce na cewa mutum wani lokaci yakan yi rauni anil jiddi, ba zai tsaya ya abubuwa da gaskiya ba yanda suka dace, wa nishaɗi da ƙarfin jiki, wa yamilu ila rahati, wataran mutum zai karkata zuwa ga neman hutu, wal kasali da kasala. Lakinnahu yantaqilu min kamalil imani ila alwuqufi inda alfara'id, amma yakan tashi ne daga cikan imani zuwa ga tsayawa a inda abubuwa na farillai suke. In ma da a samu rauni, in ma za a samu kasala, in ma za a nemi hutu, to ya zama na an tashi ne daga cikan imani zuwa ga abubuwan da suke na farilla na wajibi. Wata khaffufu minan nawafil, ko kuma rage wasu nafilfiloli. Wala yartakibul athama, kada mutum ya zamo karkatan da ya yi zuwa ga hutu ko kasala, kada ya zama ya karkata ne zuwa ga aikata abubuwan zunubi, aw ya qatarifa kaba'ir alfawahish, ko kuma ya zama ya aikata manya-manyan laifuffuka na alfasha. Kada karkatan mutum zuwa ga sauƙi da hutu da kasala ya kai shi zuwa ga haka. A'a, in ma zai karkata zuwa ga hutu da kasala, to ya zama ya karkata ne zuwa ga abin da yake zai tsaya a kan farillai ko ya rage nafiloli, amma kada kuma ya bari ya fada cikin aikata ayyuka na zunubi da haram. Sai asidku fi tawakkul, gaskiya wajen dogaro ga Allah. Fala ya ta'allaqu qalbuhu bi ghairi rabbih, kada bawa ya bar zuciyansa ya ratayu da wani abu daban ba Allah ba. Wala ya zunnu su'an bi kifayatillahi, kada bawa ya dinga mummunan tunani game da isarwan Allah a gare shi. Wa idza waradat alaihi mawaridul faqati, idan wasu abubuwa na buƙatu suka bijiro wa mutum da talauci, fala tasmu illa ila man ilaihil kifayat, kada ransa ta miƙa zuciya zuwa ga wajen wani wanda bai isa ya bayar da wadatuwa ba. In ma ransa za ta tafi, to ta tafi zuwa ga wajen wanda ya isa ya wadatar.
Ma'al istislami li tadbirir rabbi, tare da miƙa kai da wuya ga tsari na Ubangiji, laka da ya maka, fi ma yaf'aluhu bika, cikin abin da Allah yake yi game da kai. Sai as-sidqul wa'adi, gaskiyan alkawari. Idan mutum ya yi alkawari, to ya zama mai gaskiya cikin alkawarin sai, ma'ana ya zama mai cikawa. Fa'iza wa'ada sadaka, idan mutum ya yi alkawari to ya yi gaskiya. Wa idza ahada, idan ya yi alkawari, waffa, to ya cika. Kama ƙala Allah ta'ala an Ismail alaihi salam, kama yadda Allah maɗaukakin sarki yake ba da labari game da Annabi Ismail, amincin Allah ya tabbata gare shi. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. Allah ya ce ka ambata cikin littafi kisar Annabi Ismail, lalle shi ya kasance mutum ne mai gaskiyan alkawari, kuma ya kasance manzo ne annabi na Allah. Wannan shi ya kawo mu ƙarshen bayani akan abin da ya shafi gaskiya. Abu na gaba shine kishiyan gaskiya ɗin, shine alkazib, ƙarya. Wa naqidu sidqi alkazib, kishiyan gaskiya shine ƙarya. Abin da ya shike sunkuyan gaskiya shine ƙarya. Wa yuqsadu bihi mukhalafatul khabari lil waqi', abin da ake nufi da ƙarya shine labari ya saba ma haƙiƙanin abin da ake ciki, labari ya saba ma haƙiƙanin abubuwa. Wa zahir lil batin, labari ya saba ma abin da ya bayyana, ya saba ma abin da yake ciki ko yake ɓoye. Wal qawl lil amal, ko kuma magana ya zama ya saba ma aiki. Walahu dawafi'u, ƙarya yana da hanyoyi da abubuwa da suke sa a yi shi. Ahammuha, mafi muhimmanci daga cikin abubuwan da suke sa a yi ƙarya, na ɗaya akwai al'itizaru an khata'in waqa'a fihi, ba da uzuri a game da wani kuskuren da mutum ya faɗa ciki. Fa yuhawilu takhallusa min awaqibihi bil kadhibi, sai ka ga mutum yana ƙoƙarin ya kuɓuta daga abin da zai biyo bayan laifin ɗin ta hanyar ƙarya. Mutum ya yi wani abu na kuskure ko na laifi, yana tsoron abubuwan da za su biyo bayan laifin da ya yi ko kuskuren da ya yi, to sai ya je ya makale a jikin abubuwa na ƙarya don ya kuɓuta daga abin da zai biyo baya. To wannan yana daga cikin dalili na farko da yake sa mutane suke yin ƙarya. Na biyu, ta'awudul kadhibi wa ulfuhu, mutum ya zama ya saba da yin ƙaryan, ya zama masa jini a jika, ya saba da ƙarya har ya zama na ƙarya ya aure shi. To wannan ma yakan sa kullum ya zama mutum maganansa baya fita daga cikin ƙarya. Na uku, al-ihtiyalu ala nas wal khissatu waddana'a, yin yaudara wa mutane da ƙasƙantuwa na zuciya sukan sa mutum ya zamo ya yi ƙarya don ya yaudari mutane, ya ha'ince su, ko kuma dama shi ƙasƙantacce ne, walaƙantacce, to hakan ma yakan sa mutum ya yi ƙarya. Amma mutum mai mutunci yana tsoron abin da zai zubar masa da mutuncinsa, da wuya ya yi ƙarya. Na huɗu, tahsilu manfa'atin au kasbu malin, janyo wani abu mai amfani ko kuma samun dukiya, kuɗi, yakan sa mutum ya yi ƙarya. Yana ganin idan ya yi ƙaryan nan zai samu wani abun amfani ko kuma zai samu kuɗi a dalilin yin ƙaryan ɗin. Kamar mutumin da zai zo ya naɗe ƙafansa da bandeji, ya shafa manja, Ya zo yana ɗingishi, ya ce wai ya ji ciwo ne, alhalin lafiyansa ƙalau. Yana yin haka ne yana zaga masallatai don a bashi kuɗi wai ya je ya yi jinya. Ko kuma mutumin da zai zo ya naɗe hannunsa ko ya naɗe ƙafansa ya ce shi gurgu ne, ya zo yana zaga masallaci don a bashi kuɗi, don saboda yana ganin hakan zai sa ya samu kuɗi ko ya samu abun amfani. Allah ya sauwaƙe. Na biyar, rahbatul mar'i min shay'in ma. Idan mutum yana tsoron wani abu, yakan sa shi ya yi ƙarya. Tsoron wani abu da zai same shi ko zai faru da shi yakan sa wasu mutanen su yi ƙarya. Na shida, ƙillatul mubalati, ƙarancin damuwa, wa adamu tathabbuti, da rashin tabbatar da abubuwa ta hanyar bincike, wal abathi, da wasa, yakan sa wasu mutane su yi ƙarya. Shi bai damu ba ma in ya faɗi ƙarya ma yana ganin ba komi ba ne, saboda haka bai da wani damuwa, zai ƙaryansa gaba gaɗi. Ko kuma rashin damuwa da binciken abubuwa, bai bincika ba, bai san gaskiyan abubuwa, bai san hakikaninsu ba, kawai je ta faɗan magana, ko kuma saboda wasa. Na bakwai, allu'umu wasukhriyatu wal istihza'u bin nas. Daga cikin dalilan da suke sa a yi ƙarya akwai lu'umci, rashin mutunci da izgili ma mutane. Wa'innan sukan janyo a yi ƙarya. Na takwas, hubbu tafakhur wa zuhur, son yin alfahari da kuma son fitowa da ɗaukaka kan sa wasu su yi ƙarya. Yana son yi alfahari ya nuna ai su gidansu ko iyayensa ko kaza su kaza ne, ko kuma son ya zama ya fito an san shi ya bayyana. To wannan duk yakan sa wasu su yi ƙarya. Na tara, hubbul intiqam min al'aduwi wa tashaffi minhu, son ɗaukan fansa da ramukon gayya da hutasar da zuciya akan abokin gaba yakan sa mutane su yi ƙarya. To wa'innan su ne mafi muhimmanci daga cikin dalilan da suke sa ake yin ƙarya. Wal kadhibu aswa'ul akhlaqil mazmuma. To amma duk da wayannan dalilai da aka faɗa cewa suna sa a yi ƙarya, ba wai akan an ce an amince da su ba ne, an yadda da su. Mun ji a karatun da suka shige satuttukan baya kan cewan mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye yin ƙarya, ya faɗi gaskiya, ko da hakan zai sa a kashe shi, ko da zai sa ya rabu da ransa, to ya tsaya ya yi gaskiya. To abu na gaba shine cewa ƙarya shine mafi munin halaye da ɗabi'u abin zargi. Cikin abubuwa na halaye da ɗabi'u da ake abin zargi ne, to babu wanda ya kai ƙarya muni. Fahuwa min sifatil munafiqina, ƙarya yana daga cikin siffofi na munafikai. Ya ƙulu sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisa. Abubuwa guda huɗu idan suka kasance sun taru a gurin mutum, to ya zamo cikakken munafiki. Wa man kanat fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun minan nifaq hatta yada'aha. Wanda kuma yake da ɗaya daga cikin wa'innan sifofi guda huɗu, to ya kasance yana da ɗaya daga cikin sifofin munafunci har sai ya daina yinta, ko har sai ya daina sifantuwa da ita. To menene wa'innan sifofi guda huɗu? Na ɗaya, idza atumina khana, idan an bashi amana, an bashi ajiya amana, ko an bashi riƙon amana, zai yi ha'inci, ma'ana zai ci amanan. Na biyu, wa idza haddatha kadhaba, duk lokacin da ya zo yin zance zai yi ƙarya.
Na uku, wa idza ahada gadara, duk lokacin da ya yi alkawari to sai ya yi yaudara. To kaga 'yan siyasanmu suna da babban aiki a gabansu, don saboda su da kansu suna faɗa, suna ba da shaida ma junansu kan cewa su mutane ne masu yaudara, su mutane ne masu yin ƙarya. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da 'yan siyasanmu ikon gyarawa, domin wa'innan alamomi na munafunci suna da hatsari ga rayuwar musulmi. Na biyar, wa idza khasama fajar. Na huɗu kai, wa idza khasama fajar, duk lokacin da aka yi saɓani da shi, aka yi tashin hankali da shi, sai ya aikata aiki na fajirci, ya wuce iyaka da ya kamata a cikin saɓani. Wannan hadithi Bukhari ya ruwaito shi da Muslim. Wal kadhibu sababun min asbabi dukhulin nar, ƙarya yana daga cikin dalilolin da suke sa bawa ya shiga wuta a ranar lahira, kama sabaka, kamar yadda bayani ya gabata, fi qaulihi sallallahu alaihi wasallam, cikin faɗin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da yake cewa: wa innal kadhiba yahdi ila al fujur, lalle ƙarya yana shiryar da mai yinsa zuwa ga aikata aikin fajirci. Wa innal fujura yahdi ila nar, lalle fajirci shi kuma yana shiryar da mutum zuwa ga shiga wuta. Wa innar rajula la yakdhib, lalle mutum zai yi ƙarya, hatta yuktaba inda Allahi kadhaban, har sai an rubuta shi a wajen Allah cewan shi mai yawan ƙarya ne. Wannan hadithi har yanzu Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Walil kadhabi azabun alimun fil qabri, maƙaryaci yana da azaba mai raɗaɗi a cikin kabari. Wa iqabun shadidun fi jahannam, yana da kuma azaba mai tsanani a cikin wutan jahannama. Tun daga kabari za a fara ɗanɗana azaba wa maƙaryaci, haka nan har zuwa lokacin da kuma za a sa shi a cikin wutan jahannama. Fi hadithin ru'ya at-tawil, cikin hadithin da aka ruwaito na mafarki mai tsawo, an Samura tabna Jundubin radiyallahu anhu kala, wanda aka samo riwayan ta hanyar Samuratu dan Jundub, Allah ya kara mishi yadda, ya ce: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsaya da amincin Allah tabbata a gare shi ya kasance, mimma yukthiru an yaqul, yana yawan faɗa ci li ashabihi, masahabbansa, cewa: hal ra'a ahadun minkum min ru'ya, shin cikin ku akwai wanda ya ga mafarki wanda shike mai kyau? Fa yaqussu alaihi man sha'a an ya kussa, sai ya ba da labari wanda ya ga dama ya bayar. Wa annahu qala lana zata gadatin, Annabi wata rana ya ce mana, iji sahabbai, innahu atani allailatu atiyani, lalle cikin dare wasu mutane guda biyu sun zo gare ni. Wa innahuma qala li, kuma su biyun da suka zo sun ce mun: in talik, in talik, tashi ka tafi, tashi ka tafi. Wa inni in talaktu ma'ahuma, na tashi na tafi tare da su, ila an kala, har zuwa inda Annabi ya ce: fantalakna, muka tafi da su, fa'ataina ala rajulin mustalqin liqafahu, har muka zo muka samu wani mutum yana kwance rigingine akan ƙeyansa. Wa idza akhar qa'imun alaihi bikallubin min hadid, sai muka ga ga wani a tsaye a kansa da wani ƙarfe wanda shike mai tankwararren kai yana tsaye a kansa. Wa idza huwa ya'ti ahadu shiqqai wajhihi, sai ga wanda yake tsaye a kansa nan da tankwararren ƙarfe yana zuwa wajen gefen kansa. Fa yusharshiru shidqahu ila qafahu, sai ya sa ƙarfe ya kyakketa gefen bakinsa har zuwa ƙeyansa. Wa min kharahu ila qafahu, ya kyakketa karan hancinsa har zuwa ƙeyansa. Wa ainihu ila qafahu, ya kyakketa ya tsatsaga idansa har zuwa ƙeya. Thumma yatahawwalu ila aljanib al-akhar, sannan sai ya juya ɗaya fuskan, ɗaya gefen fuskan. Fa yaf'alu bihi mithla ma fa'ala bil janib al-awwal, ya aikata irin abun da ya yi masa a ɗaya gefen fuskan nasa. Fama ya furgu min zalika aljanibi hatta yasiha, Kafin ya gama yayyaga ɗaya gefen ɗin, wancan ɗaya gefen farkon har ya gyaru, ya dawo inda da yake, kamar ba a yi komi a gurin ba. Summa ya'udu alaihi, sannan ya sake komawa a kansa. Fa yaf'alu mithla ma fa'ala fil marratil ula, ya aikata abin da ya yi masa a lokacin farko. Falamma awwala hadha lahu, yayin da suka ɗanɗana masa wannan azaba, ƙala, sai suka ce: wa ammar rajulul ladhi ataita alaihi, yayin da suka fassara masa wannan abun da ake yi ma wancan, sai suka ce: wa ammar rajulul ladhi ataita alaihi yusharsharu shidqahu ila qafahu, amma mutumin da ka zo shigewa a kansa kaga ana tsatsaga gefen bakinsa har zuwa ƙeyansa, wa min kharahu ila qafahu, da karan hancinsa zuwa ƙeya, wa ainihu ila qafahu, da idansa zuwa ƙeya, fa innahu rajulu, shine mutumin da yaghdu min baitihi, yakan fita da sassafe daga gidansa, fa yakdhibul kidhbata, ya yaɗa ƙarya guda ɗaya, tablugul afaq, wanda sai ta game ko ina a cikin gari. To wannan shine sakamakon abin da Allah ya tanada masa mai irin wannan ƙarya da zai fita ya dinga yaɗa ƙarya, kuma ƙaryan ta yaɗu a cikin gari ta game ko ina. Wannan hadisi Imamul Bukhari ya ruwaito shi a cikin littafinsa ingantacce. Saboda ƙarancin lokaci za mu dakata a nan. In Allah maɗaukin sarki ya samu cikin rayayyu, sati mai zuwa insha Allahu ma ɗora daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لنقبل بقلوبنا على الله، لا خوف ولا حزن لمن هدى، حبله متين لا يندثر، رزقه دائم لمن يفتقر. في كل مكان وكل زمان فوقك رب عظيم يرعاك.
All across ocean and